Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shiri na Kiyaye Doka. A wannan satin ma wannan shiri na Kiyaye Doka ya tattaki a ofishin rundunar 'yan sanda da ke jihar Katsina, a inda wannan shiri yake cibis da nasarar da rundunar ta yi na cafke wani mai da ake zargi da zamba cikin aminci da anshe wannan mota mai ƙirar Toyota Corolla da kuke gani a bayana. SP Gambo Isa ya gabatar da shi ga 'yan jarida, inda ya jawabi a cikin harshen Turanci, daga bisani ya jawabi a cikin harshen Hausa.
You are welcome to Katsina State Police Command, where I'm going to update you with the recent achievement made by the Katsina State Police Command under the leadership of CP Sanusi Buba, PSC. Arrest of a notorious fraudster and a thief who specializes in defrauding unsuspecting members of the public by posing as a Nigerian Air Force officer. On the 12th of last month, at about 1600 hours, based on credible intelligence, the command succeeded in arresting one Khamis Abdullahi male of WO2 Quarters, Nigerian Defense Academy, Kaduna, a notorious fraudster and a thief who specializes in defrauding and stealing from unsuspecting members of the public using fake bank transfer alerts and similar other tricks. Nemesis caught up with the hoodlum when on the 24th of November 2020 at about 10 1100 hours, he dressed in a Nigerian Air Force uniform bearing the name K. Abdullahi with captain rank, approached one Muhammad Isa Girka, a car dealer in Alpha Motors Limited, located along IBB Way, Katsina, and introduced himself as Air Force captain who returned from the United Kingdom and posted to Katsina on special duty as a pilot. He demanded to buy a motor vehicle, Toyota Corolla X 2016 model, blue in color, valued 5,400,000 naira. This vehicle that you are seeing here behind us, from the car stand. He promised to come later and pay for the vehicle. Subsequently, on the 2nd of December 2020 at about 10:45 hours, he called the said car dealer, Muhammadu, and asked him to meet him at First Bank, Yahaya Madaki Way, Katsina, and collect his money for the vehicle. In the process, he deceitfully filled a bank transfer teller for the sum of 5,400,000, stamped with his fabricated fake stamp, and asked the victim to sign. He later created a fake bank alert of the said amount and showed it to the victim, who believed it to be true and genuine. They later proceeded to Alpha Motors, where the fake military captain, this guy that is here with me, deceitfully took the vehicle and left with the vehicle to unknown destination. Hence, they reported the matter to the police. And in the course of our investigation, suspect was accosted with a stolen vehicle at Hunkuyi Junction on the highway along Danja to Zaria. Suspect also confessed to have used the same modus operandi on that fateful date and deceitfully collected one iPhone X, this iPhone, this one, iPhone X, valued 185,000 naira from one Abdul Wahab of Unguwar Alkali Quarters, Katsina.
Which was also recovered by the police in the course of our investigation. It may interest you to know, gentlemen of the press, that in the course of our investigation, we have recovered one T-shirt with a captain rank and UN badge, as you can see. In fact, this is not the way he appeared when he went to defraud this gentleman and collected his vehicle. He came in a full army regalia with all the paraphernalia of the military, and that was what made them to believe that he was a captain of the Nigerian Air Force. One Toyota Corolla 2016 model is here behind me. Three iPhone with an Infinix phone. These are three iPhone. One of them, in fact, this one is valued over 380,000. Yes, all iPhones and an Infinix phone. We were able to recover fabricated First Bank stamp. You can see this one is a fake stamp with a stamp pads, with the ink. These are the genuine documents, custom duty of the vehicle that he deceitfully collected from the dealer. It may interest you to know also that several items, this is First Bank teller. You can see it fully stamped. You will believe that it is a genuine transaction because he took the victim to the bank, took him to the units inside the banks where all these documents are filled and later created a fake bank alert. And other document. In fact, we recovered another bank teller of almost 6 point something million of a vehicle that he collected in Kaduna. You will hear, you will interview him. He speaks English. He will explain. In fact, investigation also revealed that he is so notorious in this kind of criminal act. He was convicted severally in Kaduna for this kind of offenses more than three times. He's an ex-convict. He has been taken to court severally and has been convicted on this kind of offense. Thank you very much. Oh, I have not finished. Let's go. The second case, today, the 7th of December 2020, the command succeeded in foiling a kidnapping attempt that happened somewhere in Kankara. Today at about 0400 hours, DPO Kankara Division led Operation Puff Adder to a village, Gatakawa, based on the report that bandits in their numbers on motorbikes armed with AK-47 rifles attacked that village, shooting sporadically. On that premise, the DPO led Operation Puff Adder into the village. They engaged these hoodlums into a gun duel and they succeeded in dislodging them, thereby rescuing all the 12 kidnapped victims, including items that were stolen from our provision store because they stole some food items in that village. In fact, right now, search parties are combing the area with a view of arresting these bandits or even recovering their dead bodies. 'Yan jarida, muna muku marhabi da zuwa hedikwatar 'yan sanda, inda za mu nuna muku wata gagarumar nasara da rundunar 'yan sanda ta samu ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda, CP Sanusi Buba PSC. Wato mun yi nasara inda muka kama wani kasurgumi wanda yake ɗan damfara mai satar kayayyakin mutane. Abin da ya faru shine ranar 2 ga wannan wata na Disamba da misalin ƙarfe 4, mun samu labari na sirri cewa wani Kamisu Abdullahi wanda yake zaune a WO2 Quarters da ke NDA ta jihar Kaduna, wanda yake ya shahara a wurin shirya alert, wato saƙo na ƙarya domin ya damfari mutane. Wannan aiki ya yi shi lokacin da ya shigo garin Katsina daga Kaduna, kuma ya je wani kamfanin mota inda ake ce masa Alfra Motors da ke kan hanyar IBB da ke cikin birnin Katsina.
Da ya je wannan wuri, ya je da cikakken kayan sojoji, ba kamar yadda kuka gan shi ba da wandon gida. Ya je da kayan sojojin sama, Air Force, kuma inda ya yi musu bayani cewa shi sojan sama ne, captain, ya dawo daga United Kingdom, Birtaniya kenan, inda ya je wani course na musamman, kuma aka kawo shi nan domin ya gudanar da wani aiki na musamman na tukin jirgi. Su kuma da suka ji haka, ganin shigarsa da yadda ya zo musu, suka yarda da shi. Bawan Allah nan ya ce ya zo zai sayi mota, kuma ya nuna wannan mota da kuke gani, ƙirar Toyota Corolla, wanda yake kudinta ya kai naira miliyan 5 da dubu 400. Corolla S ce, 2016 model. Kuma ya dawo ya ce yana son wannan mota kuma zai dawo ya siya. Ranar 2 ga wata na wannan wata da muke ciki, ya buga waya ya kirawo shi wannan wanda ya samu ya damfare shi, Muhammadu, shi ma yana nan za ku hira da shi. Ya ce zo ya same shi a First Bank wanda yake a kan Yahaya Madawaki. Ya zo ya shiga banki, ya cike masa teller da stamp da komai kamar yadda kuke gani. Wannan teller ga ta, ya sa hannu ya ba da account details. Daga baya ya yi masa fake alert, wato alert na ƙarya, ya tura masa, ya nuna masa cewa kaga kuɗinka sun shiga, mu tafi ka bani mota. Suka je, ya karɓi motar nan. Ana ya za a yi, ya za a yi, kamun a ce meye, an neme shi an rasa, ya gudu da mota. Ya duba cikin waya bai ga alert ba, amma dai ga shi ya nuna masa a wayarsa. Ya tafi banki, aka ce ba labari. Saboda haka suka yi rahoto wurin 'yan sanda, muka fara bincike, muka bi wannan kasurgumin ɗan damfara ɓarawo, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama shi a junction na Hunkuyi a kan hanyar Ɗanjiya zuwa Zaria. Kama shi aka taho da shi, kuma lokacin da muke gudanar da bincike mun samu takardu daban-daban. Irin wannan takarda ta First Bank, an samu wata ma mai miliyan 6 da wani abu, wanda ya damfari wani, shi ma ya karɓar masa mota. In kun tambaye shi zai gaya muku yadda aka yi a Kaduna. Sannan an samu, kamar yadda yake bayani lokacin da muke gudanar da bincike, ya ce wannan waya da kuke gani, iPhone X, ita ma a cikin garin Katsina a hannun wani Abdulwahab, daidai kusa da Mangal Plaza, a nan ya je ya damfara ya tafi da wannan waya, kudinta naira 185,000, ita ma an same ta a hannunsu. An sami wata iPhone ɗin, ga wata wannan ma, kamar yadda dillalan waya suke gaya mana, sun ce kudinta ya kai naira 380,000. Akwai Infinix gata, an sami stamp wanda ya je aka buga masa na First Bank, wanda da shi yake fake alert da shi, da kuma takardun ita wannan mota da ya karɓa, kamar yadda kuke gani, custom duties na wannan mota ne. Wannan bawan Allah Kamis ya shahara fa wurin wannan aiki na damfara da satar kayan mutane, domin a Kaduna ma an kama shi da irin waɗannan laifuka ya fi sau nawa. Aƙalla ba a ƙasara ba, an kai shi kotu da irin wannan laifi ya kai sau uku. An kai shi an ɗaure shi akan irin wannan laifi da ya yi na sata da damfara mutane. Mun gode. Sannan har ila yau rundunar ta yi nasara a yau ɗin nan da misalin ƙarfe 4 na asuba, lokacin da 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane suka kai sumame wani ƙauye da ake ce masa Gatakawa a ƙaramar hukumar Kankara. A lokacin da DPO na Kankara ya samu wannan labari, ya ɗauki Operation Puff Adder, sun je wannan wuri inda suke musayar wuta da waɗannan ɓarayi, kuma Allah ya ba mu nasara a kansu. An yi nasara, an ƙwato mutane 12 da suka sace za su yi daji da su, da kuma shaguna da suka kakkarya suka kwashi kayan abinci duka. Ba mu bari sun tafi da komai ba, sai da aka kwata a hannunsu. Zancen da nake maka, saboda wuri ana ganin inda jini ya fashe-fashe, ana nan ana dubawa inda ko an kashe wasu daga cikin barayin nan ko waɗanda aka ji wa rauni a wannan wuri. Muna jiran DPO ya kawo mana rahoto, tunda abu ne wanda aka yi shi tun jiya da asuba. Mun gode.
Gashi an kama ka cikin waɗannan munanan ayyuka, ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba. Wace irin rayuwa kake so ka tafi da ita haka? Babanka soja ne, kai ɗan bariki ne, ni ma babana soja ne, amma me yasa ban zama irin ka ba? Wace irin rayuwa ce wannan?
Jarabawa ce, insha Allah ba zai faru ba kuma.
Me ya faru aka kama ka a Katsina?
Batun maganar motar nan ne.
Ya aka yi ka karɓi motar?
Na je na ce zan siya motan kuma Muka je banki.
Ya kai ka je? Ka je musu a yaya ne?
Da rigar nan da wandon camo.
Da ka ce musu kai?
Na ce mai ni pilot ne.
Daga ina?
Na ce musu na dawo daga UK ne.
UK. Kana tare da
Air Force, UN.
Air Force?
Yeah.
Nigeria Air Force?
Eh. So shine na faɗa.
Kai ya kai ka samu kayan sojoji?
A wandon a gidanmu na ɗauka, rigan kuma wannan nawa ne kawai na je na yi rubutu.
Gidanku akwai sojoji ne?
Eh.
Kai ma an ce ka taɓa ƙoƙarin shiga aikin soja, haka ne?
Eh.
Ina ka je? Ina ka je aiki, neman aiki?
A NDA ne, daga baya sai na tafi jami'a.
NDA, eh. NDA ka je? Me kai aka kore ka?
Amma Ban yi komai ba, guduwa kawai muke mu shiga cikin gari.
Shi ne yasa aka kore ku?
Eh.
To gashi kuma ka koma yanzu wannan harka ta ɗauke ɗauke. An ce a Kaduna ma ka yi irin waɗannan laifuka.
A wannan na motan so da wanda CSP Aminu Lawal ya maka bayani na motan so ɗaya ne kawai, sai na wayan nan.
Wace mota ce?
Camry ce.
Wace iri? Camry. Kuɗinta ya kai nawa?
6.9.
An samu motar?
Eh, an bashi tun lokacin, an ba mai motan motan shi.
To da ka yi nasarar sayarwa, me za ka da kuɗi?
A ba sai da don motan ya yi wajen sati 2 a wajena.
Kawai hawa za ka dinga yi?
Eh, na aje ni dama a gida, a cikin barracks ɗin aka zo aka ɗauka motan a wajena.
To ga waya ita ma iPhone X.
Inda ina son in saida ne da kila na san.
Ita kuma wannan fa, wannan iPhone X ya kai ka same ta?
Eh, shine daga baya na je wajen mai shi.
Eh.
So na je na siya abubuwan waya.
A ina ne ka je?
Ban san sunan shagon ba.
Eh, yana sai da waya?
Eh.
Ka karɓa ka ce masa me? A nan garin Katsina.
An eh. So sai na siya, sai na ce mai zan siya wayan, sai ya faɗa mun kuɗin ta.
Nawa ya ce ma?
185.
Aha. To sai kai yaya kai ka bashi kuɗin?
Na ce mai dai na tura mai kuɗin, sai na nuna mai message a waya na kuma ban tura mai ba.
Baka tura mai ba, sai ka tafi da waya.
Eh, sai ya ce to ba komai, za mu yi magana, in ya gani zai kira ni.
To ga ka hukumar 'yan sanda yanzu. Ka shiga hannu. Ka yi da ka sani?
To ai kullum haka yake faɗa. A Kaduna ma da aka kama ka ya fi sau uku haka kake cewa. Ko?
Kai kaɗai kake wannan aiki ko akwai masu taya ka?
Ba kowa a Kaduna. Motar nan da ya bani aje shi na yi, ban saida ba, kuma an zo duka takardun a cikin mota.
Taya ka wajen wannan aikin kake?
A ba kowa.
Kaɗai ne kake yi?
Ba kowa.
Zuwa yayi. Ka zo Katsina musamman dan ka yi wannan sana'a ko?
A'a, na je ziyara ne a Kebbi, da zan dawo shine na biya ta Katsina.
Ka biyo ta Katsina don ka samu ka ɗan samu ɗan guzuri da za ka tafi da shi.
Jim kaɗan bayan jami'in hulɗa da rundunar 'yan sandan SP Gambo Isa ya gama gabatar da shi wannan wanda ake zargi, shirin Kiyaye Doka ya ji ta bakin su waɗannan da wanda aka an ma mota da kuma wanda aka an ma waya don jin taya aka yi haka ta kasance.
Wata rana ne wajen ƙarfe, misalin suna Muhammad Girka. Ya zo wata rana muna cikin kamfani da safe wurin misalin ƙarfe 10 zuwa 11 da kaki jikin shi na soja da mota Corolla maru kala. Ya ce yana buƙatar mota wannan a buɗe mashi ya diba ya gani nawa ne zai siya. Muka gan shi, muka zo muka ɗauki makulli aka buɗe mashi ya gani. Ya ce to yanzu bai da time, ya zo aiki ne kuma yana sauri. Sai ya karɓi namba na, ya ce ko muke idan ya samu time zai mun magana, sai ya dawo sai ya biya kuɗin mota. To sai bayan sati ɗaya sai mun magana, ya ce zai zo ya biya kuɗin mota. Aka ga mashi kuɗin mota ƙarshen ta 5 da 4. Ya ce to ba damuwa, insha Allahu zai zo da safe ya biya kuɗin mota. To gari da ya waye ya kira ni wajen ƙarfe 10:45 na safe, ya ce in same shi First Bank na nan wajen gari Mai Bene. Na je na gan shi da takarda ya yi filling. Ya ce to me details ɗinka? Cike na cike. Ya shiga banki saboda ganin shi yana post layin da ake bi ba zai bi shi ba. Sai ya shiga lafiya lau, ya je fito. Sai ce to mu je kamfani, kuɗi in sun shigo ka bani mota. Na ce to ba damuwa. Muka tafi, ce ake yi kuɗi sun shigo, ce ba shigo ba. Can sai wani shi vibration, sai yake ce man yauwa gashi Kuɗinka sun shigo. Na ga sunana da komai nawa cewar kuɗi sun fita za su shigo gare ni. Shiru shiru ban gani ba. Ya zo karɓi mota da niyyar ya diba, abokin shi da ya zo tare da shi ya diba mota ya gani. Shikenan, shiru shiru ban gani ba. Sai ya ce bari ya je bariki ya kai ma kwamandan shi mota gani sannan ya dawo, domin za a yi mashi wani polish na inji da ɗayan motai. Ganin cewar gashi kaki ya zo da uniform da komai nashi, babu yadda za ka ce ƙarya ne. Da wannan dama ya amfani ya tafi. To daga nan na ruga na tafi banki, account ɗina a diba man, suka ce man ba labari, kuɗi ba su shigo ba. Daga nan muka ruga muka tafi barrack ɗin saboda ya masa cewar yana barrack. Muka je, babu shi. Muka je airport, ya ci nan ma suka ce babu shi. To daga nan muka rugo muka zo wajen hukumar 'yan sanda, muka yi masa report. Cikin ikon Allah aka tracking aka kama shi.
Ya ka ga ƙoƙarin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna?
Gaskiya na sara musu, domin ban taɓa tunanin za a ɗauki mota ba cikin wannan lokacin bai awa 5 ba aka kama ta. Daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 3 an kama ta. Gaskiya na jinjina musu.
Wane darasi ka koya kai da sauran 'yan kasuwa?
Ai wannan darasin ma ya shafi kowa, ga duk mai harka ba ta mota ba kaɗai, kasuwa ma kawai gaba da a ƙara kula kuma da addu'a. Allah ƙara tsare mu baki ɗaya.
Sunana Abdulwahab Aminu, mazaunin unguwar Alƙali. Ranar 24 ga watan Disamba, Nuwamba, wani mutum wanda yake kirarin shi kaftin ɗin sojoji ne, Air Force, ya same ni a bakin shagona ina arwalla zan tafi sallar isha'i. Ya ce mai yana son punch na wayar shi saho waya iPhone 11. Na ce mai to ya je, da yake da ni da ƙanina ne muke cikin shagon. Na ce ya same shi zai bashi. To sai ya ce zai je so kati ya dawo. Ya dawo ya same ni ina arwalla, na ce ma ƙanina ya ɗauko mai kwabai ya bashi, sai ya ce mani bai gane ta ba. Na gama arwalla sai na je shago da kaina na ɗauko mai punch na bashi. Ya zo zai tafi sai ya leƙa haka a show glass, sai ya ga iPhone X ita ce wannan. Sai ya ce mana nawa ne wannan wayan? Na ce mai 190. Ya ce in masa sauƙi, na ce last 185. Ya ce an haɗa da kuɗin punch nawa kenan? Na ce mai 186 500, amma ya ba da 186. Sai ya ce to da Allah mu je a cikin mota, a ɗayan wayan shi da ya baro take da network, take da data, zai man transfer. Mun zo za mu tsallaka bakin titi inda ya fakin wata mota Corolla LE maroon color. Mun zo za mu tsallaka mu tahi, sai kuma wani mai C350, wani wanda ya zo da uniform shi ma na pilot, wanda yake sunan shi ko SI Usman ne, pilot ne a nan Air Force. Ya tsaya, suka zo bakin shago, ya ce da Allah an bari su gaisa da wannan pilot ɗin su ne, abokin aikin shi ne. Suka tsaya suka gaggaisa, suka ce long time ba su haɗu ba da waye da sauransu. Suka ban wa, suka ce da Allah an masa hoto. Na masa hoto, ha hoton bai ba, suka ce da Allah an ƙara canza musu. Suka shiga cikin shago na ne masa hoto. Ya fito shi kuma sai ya ce POS ya zo yi a makwabci na akwai inda ake POS. Ya je POS, mu kuma muka tsallaka muka je ana ta sallah, yana so in te sallah, har dai sallah ta ƙare. Na ce mai ya turo man transfer ban gani ba. Sai ya ce mani in duba application ɗina na banki. Na duba application na banki bai zo ba. So ni kuma na yi believing da shi captain ne, ya zo da full uniform, sannan kuma da wannan pilot wanda ya zo ya fakin shi ma ya gwada mani shi ma pilot ne, pilot ɗinsu ne, wanda ma nan waya zan da aka yi confirm ma'aikaci ne na pilot. To da wannan ne la'akari na ce mai ni lokacin sallah yana ta sauri, zan je in sallah. To daga wannan lokaci ban ƙara ganin shi ba. Ya bani lamba, lamba shi ba ta shiga, ne mai text, na gaya mai alert bai zo ba har yanzu. Da daddare na gama tattara kayana zan kulle shago, kawai na tsaya na yi tunani, na ce gaskiya wannan plan ne kawai, kaddara ce, darasi ne na rayuwa wannan, na ɗauke shi. Insha Allahu yanzu ba wai kaftin ba, ko shugaban sojoji zai zo ya siya waya wuri na, wallahi sai na duba cikin na yi cikin balance, na ga kuɗi na sun shigo sannan ya tayi da wayata. An ba haka ba ko ba zai tayi ba duk mukamin shi.
To shine wannan?
Shine wannan.
To kai kaji a ce da wani pilot kuka je, waye?
Shine wanda CP ya yi confirming ranar.
Wane ne?
SI Usman.
Tare da shi kuka yi satar?
A'a.
To ya kuka yi?
A ni zan fita ne kawai na gan shi ya zo shagon wani.
Shi ne kai amfani da wannan damar? Shi ne kai amfani da wannan damar?
A mun gaisa ne kawai da shi sai ya wuce.
Shi ne kai amfani da wannan damar?
Eh, na san shi dama.
Shi ne kai amfani da wannan damar?
A na riga na ce mai zan siya wayan tukunan kamin wannan ya zo.
Amma ya san shi SI Usman ya san sata kai?
A'a.
Duka duka anan wannan shiri na mai zo ƙarshe. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na jihar Katsina, ni da na shirya na gabatar, Bishir Muhammad Yaranci, nake cewa a tare mu wani satin da ganin wani sabon shirin.